Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wa ya kashe Zara'u, kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Bai karasa maganarsa ba, Zayan ya miƙe tsaye ya ce, "Objection, my lord. Ya kamata a ce lauya mai zaman kansa ya san kalan tambayar da zai dinga yi idan ya tashi tambaya. Sannan ya kamata a ce ya dinga masa tambaya ɗaya bayan ɗaya, ba ya ɗaya masa tambayoyin waje ɗaya ba. Na gode ya mai shari'a." Alƙali ya ce, "Barista Jafar, ka masa tambaya ɗaya bayan ɗaya." Murmushi Sardauna yi sannan ya ce, "Ba komai, my lord, duk tambayan da zai yi ina da amsan su insha Allahu, kuma a shirye nake da na amsa su." Wani ƙwallon bakin ciki ne turnuƙe Barista Jafar Ɗorayi da kuma mahaifin Jangash Alhaji Atiku. A hankali Sardauna ya fara jawabi kamar haka. Eto, a gaskiya a lokacin da muke bincike akan kisan Zara'u, babu inda bincikenmu ya fitar da sunan Jangash sai a ƙarshe. Bayan dogon ciwo da angonta ya yi, a bakinsa muka samu labarin Jangash. Yayin da na tsananta bincike akan Jangash, bayan mun samu information a wajen angonta Zayyan, amma bai faɗa mana asalin abin da ya haɗa su ba, saboda ya ce bai san me ya haɗa su ba. Kawai da ya ga lokacin da marigayiya Zara'u ta ɗaga hannu ta mari Jangash. To bayan nan ne muka fara bincike a Shoprite ɗin. Inda bincikenmu ya haɗa mu da wani security mai suna Umar, wanda zan iya cewa shine ya taimaka mana har shi Jangash ɗin ya shigo hannunmu. Dalilin da ya sa muka zurfa bincike a kansa kuwa shine, a lokacin da na je domin na yi arresting ɗinsa, na yi masa wasu tambayoyi wanda ya bani amsan su bayan da nake tunani ba. Numfasawa Sardauna yi kafin ya ci gaba da ya kotu bayani na yadda suka yi da Jangash da kama sa da suka yi, sannan ya ƙara da cewa a ranar da shi Jangash ɗin ya shigo hannunmu muka kama sa, a ranar ya suɓuce mana ta hanyar aikata wani babban laifi ko kuma na ce yunƙurin ƙara wani kisan. Barista Jafar Ɗorayi ne ya miƙe ya ce, "Kamar ya, za ka iya kotu bayani abin da kake nufi da ƙara yin wani kisan?" Abin da nake nufi, lokacin da muka kama Jangash ban fara saka hannuna a jikinsa ba, kasancewar binciken da na yi ya gwada min ɗan gidan Alhaji Atiku mai kowa naka ne. Shi yasa sai da na nemi umarni a wurin mai gidana kafin na fara kaddamar da wani abu akan Jangash. Bayan na fita daga ofis ɗin CP, shi na kira Zayyan domin ya zo. To ko da Zayyan ya zo, a lokacin ina tuhumar Jangash amma ya ki magana, illa izzan da yake gwadawa. Hakan ne ya tunzura Zayyan ya rufe su da duka, wanda ta kai rikice-rikice a tsakaninsu. Ban san a garin yaya bane ba, Jangash ya tsaro wuƙa ya soka wa Zayyan a ciki sannan ya fita. Kafin ya gudu kuma ya yanka jami'in ɗan sandanmu da wuƙa a kafaɗarsa. Barista Jafar Ɗorayi ya ce, "To idan kotu ta fahimci jawabinka, kana nufin Jangash ya gudu a wannan ranar kenan?" Eh, tabbas ya gudu. To idan ya gudu, a garin yaya ya dawo hannunku? Dan gashi da alama kun yi masa rauni ba kaɗan ba. A lokacin da muka ɗauki Zayyan tare da jami'inmu muka tafi asibiti da su, bayan an shiga da su emergency, ni kuma na yi alƙawarin kamo Jangash a wannan rana, kuma a daren ranar na kamo sa har da mahaifinsa. Ok, ka ce da Alhaji Atiku ka kamo kenan. Ba tare da nuna tsoro ko fargaba ba, Sardauna ya ce, "Eh, har da shi na kamo." Eh, lalle kam, ka cika jarumin ɗan sanda. Domin kama babban mutum kamar Alhaji Atiku mai kowa naka ba abu ne mai sauƙi ba. Me dalilinka ko hujjanka na kama babban mutum sannan mai ikon faɗa aji kamar Alhaji Atiku? Dariya ce ta cewa DSP Sardauna, ya yi saurin riƙe bakinsa domin ba ƙaramin dariya tambayar ta basa ba. Wanda hakan kuma ya hasala Barista Jafar, sannan ya jefa Alhaji Atiku a firgici. Cikin ɗaga murya ya ce, "To me kake nufi? Ko ka mai da kotu abun wasa ne da ana tambayanka kana yi kotu dariya? Ko kuma ka raina kotu ne?" Ɗagowa Sardauna ya suka haɗa ido da Alhaji Atiku, wanda yake faman sarce gumi da babbar rigansa. Duk da ga fan ga AC amma duk a banza. Sardauna ya ce, "Ta ya zan mai da kotu wajen wasa? Ko kuma so kake nima na hau kuka kamar mara gaskiya? Ai idan ka lura, wanda ba shi da gaskiya shine yake kuka a cikin kotun nan kamar ransa zai fita. Sannan tambayan da kamun ina da amsanta. Idan har mai girma Alhaji Atiku ya yaje mun sai na faɗa. Amma ina so ka san da cewa allura ce za ta tono garma." Jin haka ya sa Barista Jafar shan jinin jikinsa. Ya juyo suka haɗa ido da Alhaji Atiku ya girgiza masa kai alamun kar ya faɗi. Don haka sai canza maganar nasa da cewa, "Ka ce Jabir ya soki Zayyan da wuƙa, sannan ya yanka ɗan sandan ku. Ta ya kotu za ta yadda ba sharri kuke masa ba?" Wani shi'umin murmushi Sardauna ya sake. Ganin baristan Alhaji Atiku baya tambayar abin da ya dace ya tambaya, sai ma ƙara durmayar da kansa da yake cikin cakwakiyan shari'a. Kafin Sardauna ya yi magana, Zayyan ya miƙe ya ce, "Objection, my lord. Ya kamata a ce lauya mai zaman kansa ya san irin tambayar da zai dinga yi. Saboda ba wasa bane ya tara mu a nan wajen ba. Ya kamata ya masa tambayar da za a gano bakin zaren. Ta yanda kotu za su samu dafar dafawa. Na gode, my lord."
Alƙali ya ce, ƙorafi bata karɓi barista Zayyan. Ya zama dole amsa tambayoyin da aka masa saboda ba wa kowa hakkinsa. Murmushin gefen baki Zayyan yayi, sannan ya cije leɓensa na ƙasa yana kashe ido, wanda shi kaɗai ya baro kansa dalilin hakan. Wani daɗi ne ya kama barista Jafar, sannan ya ce, "Muna buƙatar gabatar mana da hujjojinka, ko tana sauraron ka kuma tana raba ido." Sannan barista Jafar ya koma ya zauna. Nan take Zayyan ya miƙe ya zo gaban kotu. Sannan ya kira ɗan sanda da Jangash ya yanke shi da wuƙa a kafaɗa. A hankali Zayyan ya cire rigar loɗinsa. Sannan ya cire farar rigar da take ciki. Ya ɓalle botir ɗin. Nan take mikin ciwon ya bayyana bata gama warkewa ba. Don har yanzu wajen ɗanye-ɗanye ne. Sannan ya juya kowa ya kalle sa. Wasunsu suna rufe ido suna salati. Sannan shi ma ɗan sandan ya cire rigansa ya nuna wa kotu nasa. Alƙali ya kalla, sannan ya ce wa rubuce-rubucensa. Kafin ya ce wa ɗan sandan zai iya komawa. Zayyan ma ya mai da rigansa ya koma ya zauna. Alƙali ya ce, "Barista Jafar, ku kana da wata magana ko tambaya?" Girgiza kai barista Jafar ya yi. Alƙali ya kalli Zayyan ya ce, "Barista Zayyan, kana da wata tambaya?" Zayyan ya miƙe ya ce, "Eh ya mai shari'a, ina tambayar da zan yi wa Jabir." Kotu ta baka dama. Zayyan ya ce, "Na gode ya mai shari'a." Takowa yayi ya zo gaban Jangash, ya kalle sa sannan ya ce, "Shin ka taɓa zuwa gidan Alhaji Aliyu MD?" Zara ido Jangash yayi, cike da tashin hankali, da sauri ya girgiza kansa alamun a'a. Murmushi Zayyan yayi ya fuskanci alƙali ya ce, "My lord, ina so na fara kiran hujjata ta farko, wataƙila ma ta zo hujjata ta ƙarshe, ta yadda kotu ba za ta sha wahala ba. Idan har kotu ta ban dama, zan gabatar da ita yanzun nan." Alƙali ya ce, "An baka dama." Juyawa Zayyan yayi ya kalli DSP Sardauna, ya masa alamu da hannu. DSP Sardauna ya jinjina kai sannan ya miƙe ya fice. Ba jimawa sai ga sun shigo shi da Kande mai aikin Zara'u. Jangash suna haɗa ido da Kande ya zara ido, sannan ya zuba ya ƙasa sumamme. Babu kalar ruwan da ba a yayyafa wa Jangash ba, amma ya ƙi farfaɗowa. Dole sa alƙali ya ɗaga shari'an har zuwa gobe Laraba. Tunda ya soma kuma lokaci ya ja. Alƙali ya ce, "An ɗaga sauraron wannan ƙara zuwa gobe misalin ƙarfe 10:30 na safe za a ci gaba, kafin wanda ake tuhuma ya farfaɗo daga suman da ya yi. Daga yanzu zuwa gobe idan Allah ya kai mu, 11 ga watan 8, 2019. Jabir Alhaji Atiku mai kowa naka, Inkiya Jangash, zai ci gaba da kasancewa ƙarƙashin tsarin jami'an tsaro, wato rundunar 'yan sanda. Muna so kuma a gobe, Barista Zayen Yunus da shi da DSP Sardauna su gabatar da hujjar da suke da shi domin sauƙa wannan shari'a." Alƙali yana gama faɗin hakan ya tashi. Sauran jama'a ma suka miƙe game da cewa, "Court." Sannan hukumar su Sardauna suka cicciɓi Jangash suka saka shi a mota. A tare Zayyan da Sardauna, Abba, Umma, Naina, Sawama suka fito. Ba zato, ba tsammani sai ga Alhaji Atiku ya sha gaban Sardauna. Tsayawa Sardauna yayi yana ƙare masa kallo har wani rama yayi. Dariya ce ta ƙwace wa Sardauna. Sai da yi ta sosai kafin ya miƙa Alhaji Atiku hannu. Sai kuma ya ɗauke hannun nasa yana murmushi ya ce, "Oh, na manta fa, ashe bana gaisa da mutane irin ka. To yaya kaga shari'a? Tana tafiya yadda kake so ko?" Alhaji Atiku, sai ka yi nadama marar amfani. Ka rubuta ka ajiye. Ni DSP Sardauna, na fi ƙarfinka da izinin Allah. Da an gama shari'an ɗanka, za a ɗauko kes ɗinka na mutuwan DSP Abu Habibu. Yana gama faɗin hakan ya yi gaba. Abba da Umma harara suka aika wa Alhaji Atiku. Sannan suka bi bayan Sardauna. Zayyan kuma shi Umi murmushi ya sake wa Alhaji Atiku. Ya matso dab da shi hannun fashinsa yana haɗewa ya ce, "Sai Allah ya kai mu gobe, za ka ga tashin hankali a lokacin da alƙali ya yanke wa ɗanka hukuncin kisa. A lokacin ne za ka fara gane mai duniya take ciki." Yana gama faɗin hakan ya yi gaba. A tsaye wajen motoci ya samu su Umma, Abba, Naina, Sawama, CP Aminu tare da wasu jami'an tsaro. Sallama suka yi wa juna kafin suka shiga mota. Shi kuwa Alhaji Atiku ya koma wajen lauyansa ya fara masifa. "Haba, haka muka yi da kai? Wannan wace irin shari'a ce da babu daɗin sauraro? Gashi da alama ba mu san me yaran nan suka taka ba. Kai ka ji bakar magana da suke gaya mun ne?" Numfasa barista Jafar Ɗore yayi sannan ya ce, "Kai haƙuri Alhaji, ita dama shari'a saɓanin hankali ce, kuma tun da yaro ya ce ba shi ya aikata ba, ai shi kenan." You are very stupid, barista Ja'far. Da a ce shi kenan ne, ai da yanzu an sako min ɗana. Kana ji kana gani, ba a bar ni na gana da shi ba suka saka shi a mota suka yi gaba. Zaka ce min wai shi kenan? Shi kenan ɗin gidan uban wa? Wallahi na dai gaya maka, duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma a sake min ɗana. Shi yasa na ɗauki makuɗin kuɗi na damƙa maka, saboda kaman abin da nake so. Amma sai gashi, reshi yana shirin juya da mujiya. Ai Aikin banza aikin wofi. Ya faɗa ya juya a fusace. Da sauri Barista Jafar ya bi bayansa. Har ya shiga mota, Barista Jafar ya ce, "To Alhaji, me zai hana batar da su kawai?" Wani gazamin kallo ya yi Barista Jafar da shi, sannan ya fito a mota game da cewa, "Wai kai lauya ne ko mai sharan kasuwa?" Iye, tambayar ka nake yi. Shiru Barista Jafar yayi, bai yi magana ba. Alhaji Atiku ya ci gaba da magana. "Gaskiya ban taɓa tsammanin kai maloho bane sai yau. Baka ji me yace min bane? Ana gama kes ɗin Jabir, za a ɗauko kes ɗin mutuwar tsohon DSP Abu Habibu. To ba zan sake aikata kuskure ba." Yana faɗi ya shige mota ya ja da ƙarfi. Bai tsaya jiran Hajiya Maman Jangash da ‘'yan uwa ba, ya yi gaba cike da tashin hankali, sai saƙa da warwara yake yi. Bangaren su Zayyan, a mota suna ta alhinin lamarin har suka iso gida. A gajiye suka shiga falo. Tangal-tangal Zayyan yayi zai faɗi. Da sauri Abba da Naina suka saka hannu suka tare sa. Kama su suka yi, yayin da Umma da Sawwama suke ta zuba masa sannu. Abba ya ce, "Naina, kira likita ya zo ya duba shi. Kai ma dai Zayyan baka jin magana ne wallahi. Sai na ce maka kamar kes ɗin nan, mu samu wani ya jagorance shi, amma ka ce sam. Har yanzu ciwon kaɗan yake bai warke ba. Ya kamata kana lura da kyau don Allah. Abin da bai faru bane ake gudu, wanda kuma ya faru fatan Allah ya kiyaye gaba ake yi. Don haka a yanzu lafiyarka ta fi mun komai a wajena, Zayyan." Amma ya karasa maganar nasa da hawaye. Murmushi Zayyan yayi, wanda ba za ka yi fasara murmushin nashi me yake nufi ba. Ya kamo hannun Abba cike da sanyin murya ya fara magana. "Abba, duk abin da zai yi ba zan iya hucewa ba. Saboda cutan son Zara'u, ban san ta yaya zan fasalta shi a zuciyata ba. Abba, ko da zan mutu sai na gano gaskiyan waye kashe Zara'u." "Eh Zayyan, mun sani, amma ka dinga bi a hankali don Allah." Cewar Umma. Sawwama ta ce, "Eh haka ne Uncle Zayyan, ka dinga bi a hankali. Tunda ba lafiya ne da kai ba, ni kamar da zaka ji shawarata. Da ka ba da kes ɗin wani ya ci gaba." Harara ya aika mata da shi, sannan ya miƙe da ƙyar ya nufo ta. Dariya ta kwashe da shi sannan ta ruga da gudu bayan Naina tana cewa, "Wayyo Allah na Sister Zara'u, kin ga Uncle Zayyan ko?" Sharkaf Sawama ta manta, domin lokacin da ta zo hutu haka zai biye musu, sai ta wasan guje-guje. Har Umma takan ce ba ku da abun yi ne. Sawama tana dariya ta leƙa fuskar Naina, wanda a lokaci ɗaya suka kame, har da Zayyan ɗin da ya miƙe zai bi ta. A hankali Umma ta bar wajen, Abba kuma ya sun koyar da kansa yana maganar zuci. Allah sarki Sawama, a haka a fuska za a ɗauka sun fi sabo da Naina, amma a zahirin gaskiya sun fi sabo da Sawama. Gashi watanni sun shuɗe, amma kullum mutuwan Zara'u sabo yake zama musu. Sawama suna haɗa ido da Naina, annurin fuskanta ya gushe, take ta saki kuka, ta ruga da gudu ta haura sama ɗakin Zara'u. Zayyan zai bi bayanta sai ga likita ya yi sallama. Hakan ne sa Abba ya ce masa ya dawo ya zauna. Naina ta ce, "Bar na ji na duba ta." Abba ma tashi yayi haura sama wajen Umma. Tana zaune a bakin gado tana matsar ƙwalla da gelenta. Ga hoton Zara'u da suka yi a tare ana sauran sati biki da suke yi na wani abu mai suna wankin amarya. Zara'u ta rungumi Umma tana dariya, fararen haƙwaranta a bayyane. Kamar ka kira ta ta amsa a hoton. Abba yana shiga ya karɓi hoton a hannun Umma, sannan ya rungume ta ina lallashinta ba tare da yayi magana ba, don shi ma kuka ne take cin sa. A ta ɓangaren Sawwama, ita ma haka tana shiga ɗakin Zara'u. Hotonsu wanda yake bangon ɗakin amanne wanda suke su biyu. Sawwama ta bi ta rungume a ƙirjinta ta kwanta tana shishshekar kuka, tana salati game da yi wa Zara'u addu'a. A haka Naina ta shigo ta same ta, ta matso kusa da ita ta zauna, ta ɗago ta ta hau lallashinta. To masu sauraro, Allah ya bayo mai rabo sa'a. Haka ranar gidan ya wuni tsit kamar babu kowa. Dukkansu sun kasa cin abinci. Ko da suka taru a dining da dare, Naina ce ta zuba wa kowa, ita ma ta zuba wa kanta. Nan suka saka abincin a gaba suna kallo. Daga masu juya cokali sai wanda suke buga tagumi suna kallon abincin. Sun ɗauki awa ɗaya a haka kafin kowa ya miƙe ba tare da ya ci ba. Washe gari ranar Laraba, 12 ga watan 8 2019, High Court, Shagari Quarters, Kano State. Da misalin ƙarfe 10:30 na safe, alƙali zaune yana gyara tabarau ɗin idonsa. Jangash tsaye a gaban kotu, ya yi wata uwar rama na fitan hankali. Kot jike yake tan ba masu tsinke. Su lauyoyi suna zaune daga gefe ana jira alƙali ya fara magana. Sai da ya gama dube-dube da rubuce-rubucensa, sannan magatakarda ya fara jawabi. Yau insha Allah, 12 ga watan 8 2019, za mu ci gaba da sauraron karan jiya tsakanin Alhaji Aliyu Ibrahim MD yana karan ɗan gidan Alhaji Atiku mai kowa naka bisa tuhumarsa da laifin kashe masa ‘yarsa Zara'u a ranar aurenta.
Yana gama faɗi ya miƙa wa alƙali wani takarda, sannan shi ma ya koma ya zauna. Jim kaɗan alƙali ya gyaran murya ya ce, "Da fatan duka lauyoyin suna kusa, idan suna kusa su bayyana kansu." Zayyan ya miƙe ya ce, "Eh my lord, muna kusa." Shi barista Jafar ya miƙe ya ce, "Muna kusa, my lord." Alƙali ya ce, "To barista Zayyan Yunus, gabatar mana da hujjanka na jiya." Ba tare da ɓata lokaci ba, Zayyan ya miƙe cike da girmamawa. Yi wa Sardauna alamu da a shigo da Kande. Nan zuciyar Jangash ta cigaba da sukuwa sai ka ce a filin polo. Shigowa da Kande aka yi, jikinta sai bari yake yi. Sai raba idanun take yi cike da tsoro da firgici. Aka wuce da ita a gaban kotu. Sai matsai jikinta take yi tamkar wata mai jin sanyi. A hankali Zayyan ya tako zuwa gabanta ya ce, "Kande, ki ji tsoron Allah, ki faɗi gaskiyar abin da kika sani. Kina ji na ko?" Ta yi saurin jinjina kai alamun e. Ya ce, "Good. Shin, kin san wancan mutumin?" Ya faɗa yana nuna mata Jangash. Dan ita ne ta shigo ba tare da Jangash yana cikin kotun ba. Ai kuwa suna haɗa ido da Jangash, a matuƙar firgice ta fara neman hanyar guduwa. Sai da Zayyan ya daka mata tsawa. "Ke! Nema wa kanki nutsuwa, nan kotu ne ba dandalin 'yan bori ba. Bayani zaki wa kotu, kin san shi, yes or no?" Nan fakan da ta ruɗe ta ce, "Yes, yes, yes, oh, no, no, na san shi, a'a, ku yi haƙuri, na manta ne, ban san shi, ban san shi ba ne." Magana Kande take yi cike da tashin hankali, duk ta ruɗe ta fice a hayyacinta. Barin ma da suka haɗe da Jangash ya watsa mata wani irin kallo. Gabaki ɗaya Kande ta kasa tsayuwa a waje ɗaya. Sirani take a gaban kotu sai ka ce wata ta kama da cutan hauka. Ganin duk ta ruɗe ne ya sa Zayyan saki murmushi. Ya taka ya je gaban tebul ɗinsa, ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi ya miƙa wa Kande. Karɓa ta yi, jikinta babu inda baya rawa, sai ka ce wanda take fama da matsananciyar zazzaɓi. Amma ta kasa shan ruwan, sai ɓari da goron ke yi a hannunta. Murmushi Zayyan yayi ya ce, "Maza, ki buɗe ruwan ki sha, sannan ki rufe idonki ki faɗa wa kotu gaskiyan abin da kika sani. Kar ki tsoro, nan kotu ne, babu wanda ya sai miki wani abu, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, ki nitsu, kar ki kalli ko." Maganar da Zayyan bai karasa ba kenan, barista Jafar ya miƙe a hanzarce. "Objection, my lord. Ya kamata a gargaɗi lauyan gwamnati saboda abin da yake faɗi. Tamkar yana saka mata magana a baki ne domin ta yi wani sharri. Na gode, my lord." Alƙali ya ce, "Barista Zayyan, a kiyaye." "Insha Allah zan kiyaye, my lord." Ya juya ga Kande, ya lumshe mata ido alamun ta kwantar da hankalinta. Ya mata alama da hannu ta sha ruwan. Kafa baki Kande ta yi ta kwankwaɗar ruwan. Sai ta zuge ruwan nan tas, ta ji sanyi ya ratsa ko ina na gangan jikinta. Tukunna ta kulle idon ta gam, ta saki kuka mai ban tausayi, ta durƙushe a wajen. Kowa ya yi shiru yana kallon Kande da ke faman gunjin kuka. Da ƙyar ta tsagaita ta fara magana, ba tare ta buɗe idonta ba.
Zan faɗi iyakar gaskiyan da na sani, ko da kuwa shi numfashina na ƙarshe. Anti Zara'u, baki cancanci haka daga gare ni ba. Na san shi, na taɓa ganinsa sau uku a rayuwata. Ganinsa na farko da na yi, a gate ne, na fita Anti Zara'u ta aike ni. Ina ganinsa na ji tsoro, sai ya harare ni ya ce min,
"'Yar masu gidan tana nan?"
Ni kuwa ganin yanayinsa ya saka na ji tsoro. Tun da nake ban taɓa ganin Anti Zara'u da wani suna tsaye ba. Don haka na girgiza masa kai alamun a'a. Tun da muka yi haka da shi ban sake ganinsa ba. Sai da aka yi kusan watanni a lokacin bikin Anti Zara'u saura wata ɗaya cif. Ranan ina bayan gida ina wanke mata kayan baccinta, sai kawai ganinsa ne a tsaye a kaina. A firgice na miƙe da niyyar gudu na ƙurma ihu. Sai ya zaro wuƙa ya matse ni ya ce, idan har na sake na tara masa jama'a sai ya mun yankan rago. Shi ne ce masa ko yankan shanu zai mun sai na faɗa wa securities. Kamar wasa ya yanke min hannuna, wanda ga tabon nan.
Ta faɗa tana yaye hijabinta. Wajen gwiwar hannunta shati ne na yankan wuƙa amma ya warke. Sai da kowa ya gani a kotu tukunna ta ci gaba da magana.
Tun a lokacin na ji tsoronsa ya kama ni, kuma ya ce ban san me yake tsakaninsa da Anti Zara'u ba. Da haka na yi hidimata a matsayina na 'yar aiki, kar na shiga abin da babu ruwana, idan ba haka ba a bakin numfashina. Na ji tsoro matuƙar tsoro. A lokacin ya rufe fiskansa ya wuce cikin gida. Ni kuma ina durƙushe da yankakken hannu wanda yake fitar da jini sai kuka nake yi. Kamar can da awa na ji shiru, na tashi da gudu na yi ciki. Kai tsaye ɗakin Anti Zara'u na shiga, na same ta kwance suna waya da Anti Sawwama. Ina ganin ta na ji zuciyata ta yi sanyi. Ita kuma a firgice ta tashi tana tambaya ta me ya same ni? Ta ga jini duk ya ɓata min jiki. Da har zan gaya mata, sai tuno da kalamansa, da haka sai na yi shiru, na ce mata ƙofa ce ta yanke ni.
Cike da mamaki take tambaya ta wacce ƙofar. Gani tana shirin gano ƙarya na mata, sai na saka ihu ina cewa wayyo Allah hannuna. Da gudu ta fita ta kira Umma suka dawo a tare. Ta zaunar da ni a bakin gado ta ce, Umma, ko dai za mu kai ta asibiti ne? Umma ta ce to shikenan mu kai ta. Ko da muka je asibiti aka saka min magani a hannuna tare da bandage. Muka dawo gida, Umma ke tambaya ta, me ya yanke ni haka? Anti Zara'u ta ce na ce mata ƙofa ne. Umma ta ce, ƙofa dai. Suka yi suka yi, amma na ce ƙofa ne, da haka suka ƙyale ni. Tun daga wannan lokacin ban sake ganin sa ba, sai ana sauran sati ɗaya bikin Anti Zara'u. Lokacin gidan ya fara cika da jama'a, saboda ita mai jama'a ce. A ranar wata Juma'a da daddare, wanda a sati mai zuwa aka samu gawarta. Na shiga ɗakin ta ɗauko mata wani abu, ita kuma tana ɗakin Umma. Ban yi aune ba, na ji mutum ya fisko ni, muka faɗa saman gado. Nan muka shiga kokowa da shi. Ya rufe fiskarsa da baƙin ƙyalle. Da ƙyar na fiske ƙyallen da yake fiskansa. Ina ganinsa na buɗe baki zan yi ihu, ya toshe min bakina, game nuna da wuƙa. Don sai a lokacin ya ga ashe ni ce ba Anti Zara'u ba. Ya ji haushi sosai, a lokacin ya mu alƙawari, in dai na faɗa wa wani sai ya ƙara da dangina. Na ji tsoro sosai, sai gashi ba zato ranar Juma'a wanda ta zago, wanda ta kasance ranar ɗaurin auren Anti Zara'u. Ina shiga na ci karo da gawanta, wanda hakan ya saka ni cikin tashin hankali na tattara kayana na gudu. Wannan shine iyakar abin da na sani.
Ta ƙarasa tare da sakin sabon kuka. Kotu ta yi tsit, Jangash ido ya kaɗa ya jawur. Kusan minti 5, alƙali bayan gama rubutunsa ya ɗago kai ya ce, Barista Zayan, kana da wani tambaya da za ka yi wa Kande kuma? To masu sauraro, ina ganin dai ya kamata a ci gaba da tambaya mana Kandin nan don ga dukkan alamu akwai sauran magana a cikin bakinta nake ga. In an sake wani tambayan babu mamaki wasu maganganun masu sake fitowa. Domin shirya wa jin sauran tambayoyin da za a yi wa Kande da kuma irin amsoshin da za ta ba da, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da zan karanta ci gaban labarin Samiha 'yar mace ne kashi na 10, to amma sai na samu saƙonni sosai tsakanin jiya da yau cewa dan Allah in karanta ci gaban Waye Kashe Zara'u yau, in ya so gobe sai in kawo Samiha 'yar mace. To sai dai tunanin ma zan iya karanta su duka biyu kamar yadda na ɗaura guda biyu jiya, to amma kuma gaskiya na samu ƙarancin lokaci da ba zan samu in karanta guda biyu a rana ɗayan ba. Insha Allahu zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo ci gaban Samiha 'yar mace ce. In kuma da hali za mu iya kawo guda biyu, amma in ma guda ɗayan ya samu dai to insha Allahu zai kasance Samiha 'yar mace ce kashi na 10 insha Allahu rabbi. Ku huta lafiya, mun gode lokacin ku. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.